Kulli nafsin za'iqatil maut, dukkanin mai rai mamaci ne.
Idan akwai wani abu da ya girgiza daukacin masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kano da ɗan tsakanin nan, bai wuce rasuwar fitacciyar jaruma Fadila Muhammad, wadda aka fi sani da Ummi Lollipop ba. Domin kusan hankula gaba ɗaya sun karkata ne kan jimami da kuma alhinin yadda mutuwa ta yi wa kafatanin 'yan uwa da abokan arziki yankan ƙaunar sake ganin fuskokin juna a tsakaninsu da wancan baiwar Allah.
Duniya labari.
Labarin rasuwar tata, wanda ya karaɗe kusan ko'ina a ciki da wajen Najeriya, ya zama wani muhimmin abin tattaunawa da mayar da ba'asi a tsakanin mabambantan mutane, wanda da damar su kuma ke bayyana kyawawan halaye da iya mu'amala da Sayyada Fadila ta gina akan su lokacin da take raye.
Ya ƙare.
Domin bar mata abokan sana'arta, wato 'yan fim, hatta masu kallon fina-finan Hausan sun bayar da kyakkyawan shaida akan ta game da irin rawar da take takawa a cikin shirye-shiryen da take fitowa a cikin su.
Ta wuce da zancen.
Domin ita dai Fadila, 'yar kimanin shekaru 27, ta kuɓuta daga tarkon zargi da duwatsun tuhumar da ake jifan 'yan fim mata da su kan kamfar tarbiyyar da ake kallon su da shi.
Ki mun ci so.
Bayan kammala jana'izar Fadilan ne kuma tashar Na Gudu TV ta samu zantawa da mahaifinta, wato Alhaji Muhammad Dosa, wanda ya yi bayani mai sosa zuciya akan yadda suka rabu da 'yar tasa, wacce ta cika a hannunsa bayan da ya ɗauke ta zuwa asibiti a dalilin ciwon zuciyar da ya tashi, wanda dama take fama da shi tsawon lokaci, kuma shi ɗin ne ya zama ajalinta a ranar Juma'a 28 ga watan Agustan 2020 ɗin nan da misalin ƙarfe 11 na dare.
Wani sai.
Hakanan kuma mahaifin Fadilan ya yi roƙo da yakuwar neman duk wanda ya san yana bin 'yar tasa bashi, musamman cikin abokan sana'ar ta 'yan fim, da su yi mata gata ta hanyar yin magana don sama mata sauƙi a makwancinta. Ga dai Alhaji Muhammad ɗin yayin ganawarsa da wakilin tashar Na Gudu TV bayan kammala jana'izar tata a garin Kaduna.
Allah Ubangiji ya sa aljannan Firdausi ya koma maka. Hai. Wannan yarinya ba abin da zan je mata sai dai Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya sa, Allah ya mata sakayya da gidan aljanna. Yanda take mini biyayya, yanda take mini biyayya, Allah kuma na gode maka da ka anshe rayuwar wannan yarinya a hannuna a gaban iyayenta da yan uwanta. Kai dai shiga nauni tun daga zuwa makabarta, daga gidanta zuwa makabarta har ya zuwa dawa, ka dai ga dai iya ɗan adam da ka gani. Kuma wannan yarinya inda Allah ya kaddarta wani dalili ne na bacin rai, kaga mutum ba zai damu ba. Ba za ka haifi yaro, za ka ga yaron nan za a ce wani ya mutu, ko kuma ka ce ma gwanda ma a kashe shi ma. Amma ka ga iyan uwa da abokan arziki, iyaye, kowa na zubar da hawaye. Ka san dai wannan yarinya alhamdulillahi. Kuma dama ita kullum addu'anta Allah Ubangiji ya karɓi rayuwanta kafin nawa, don ba ta son ta mutu, ba ta son ni in mutu in batta. Yarinya ce wanda za ta zo tana kwanta mini da hankali, kuma duk yayin da ta duba za ta riƙa tunanin cewa ya za ta yi ta taimake ni in samu sauƙin rayuwa. Kulli yomin addu'ar ta kenan. Na ƙarshen nan jiya ajalinta, jiya ajalinta, na ɗauke ta zan kai ta asibiti, ta ce da ni, "Baba, eh, ka yi haƙuri." Na ce, "Wannan me yasa kike ce in yi haƙuri?" Ta ce, "Na ga kana ta wahala ne da ni." Na ce, "To ai ba sai kika yi a kasuwa ba." Ta ce, "Gaskiya ne." Na ce, "To fata na dai Allah Ubangiji ya sa mu yi ƙarshe mai kyau daga ni hakke." Ta ce, "To baba, ba komai, Allah ya bani lafiya."